Da ya ja mu cikin rikici kenan. Ku dubi watan azumi in ya zo, kowane masallaci sai an yi tafsiri, kuma kowa sai ya yi tafsiri. Ba dole ku shiga rikici ba. Amma inda za a ce ga ƙa'idojin tafsiri, to ba wai ka karanta ƙa'idojin ba, ka iya ɗabbaƙa su? Eh, ɗaya kenan. Kana da littattafan da za su taimake ka wajen ka rinka yin aikin wajen ɗabbaƙawan? Eh. Kana da lokaci ko kana wuni gantali? Bana na yawaita waɗannan maganganun. Duk wanda zai tafsirin Alkur'ani sai ya cika mafi yawan, sai ya cika waɗannan sharuɗan gaba ɗayansu. Na ɗaya, ka koyi ƙa'idojin tafsiri, ka iya ɗabbaƙa su a aikace, ba wai ka koya kawai ba. Kar ka zo ka ce mana ka yi digiri akan tafsiri, na ruwanmu da digirin ka? Zo ka yi tafsirin mu ji, ka rinka ɗabbaƙa mana ƙa'idojin ilimin. Shine abin da nake magana a nan, aikata ƙa'idojin ilimin. Ka ɗauko ɗan wake da mai da yaji ka cusa a hanci, ka bi ƙa'idar ilimin ɗan wake? Saboda haka ɗabbaka ƙa'ida. Amma wane ka iya cin ɗan wake? Ka zo da inyamuri gidanku, wane ka iya cin ɗan wake? Ce ƙwarai. Sai ɗauko, bayan ya ce maka ya iya, sai ɗauko ɗan waken ya soka da mai da yaji, sai danna a hanci. Me za ka fara tuhumar shi? Kai ka ce min ka iya. To haka ka karanci ƙa'idojin, e, ka iya ɗabbaƙa su? Ɗaya kenan. Mutum nawa ne yake da driving license bai iya mota ba? To ba shirme ba ne? A da ba za ka samu driving license ba sai ka je ka hau gidan saman VIO, an yi kwana, an yi reverse, an dawo, an ce je ka da saura. Amma yanzu kawai kana zaune sai a yi maka driving license, sai a zo a ce maka shikenan, kana da first class driving license, kowace mota ma za ka iya tukawa. To ba shi ne shiga da alwalanka sallah sai a lahira ba? Gashi nan suna ta kashe mutane. Ka iya ka'idojin tafsiri, ka iya ɗabbaƙa su. Kun ji mataki na biyu. Matakin farko ka iya, mataki na biyu ka iya implementation, tatbiq alqawaid at-tafsiriyya. Na uku shine kana da littattafan da za su taimake ka wajen aikin tattara tafsirin naka? Na'am. To sannan kana da lokacin karantawa? Kana da lokacin karanta littafan? Ku dubi yadda kuke. In kuka ɗauko mutum ya muku tafsiri daga Sokoto, in kuka ɗauko mutum ya zo ya muku tafsiri daga Katsina, zuwa kuke ku wuni ku hana shi sukuni, kuma la'asar na yi ku ce zo ya tafsiri, ba dole ya muku ƙarya ba? Da safe ku ce zai mata karatu, da la'asar ku ce za ku kai shi gidan dagaci ya gaisuwa, ana dawowa a gurguje kuma sai a shirya. Ya yi lesson plan? Bai yi ba. Ya huta? Bai huta ba. To dole in ya zo ya zauna sai ya rasa abin da zai ce. Don haka dole ko ka iya ƙa'idojin, ka iya ɗabbaƙa su, sai kana da kayan aiki. Kana da kayan aiki, kana da lokacin shirya kayan aikin, i'dadu dars, lesson plan, ka tsaya ka tsara. In ba ka da wannan ko bai halatta ka yi tafsiri ba. To da za a ɗabbaka waɗannan ƙa'idojin guda huɗu ko, ina tabbatar muku da cewa da yawa daga cikin waɗanda ke tafsiri, kafin a janye su ko su da kan za su ce sun janye kansu. To shi kenan, sharrun wazal, fitina ta ragu. Saboda duk waɗannan yanzu bai da lokacin karatu, bai yi karatun ba, ku kuma kun matsa kun ce shi kuka sa. In ya zo, ɗan abin da zai iya yi na muƙaddima ya ɗan yi muku, yana hamma yana gyangyaɗi, minti 5, sauran fa sai ya cika shi da zagin kowa, sai ya ci uban kowa a cikin tafsirin saboda ya cike lokacin shi. Wallahi abin da yake faruwa kenan. Wallahi hadha waqi'una al-mu'asir. Wallahi wannan shine halin da muke ciki. Saboda haka in kun je kun ɗauko malami zai muku tafsiri daga wani gari, abu na farko, bayan kun tabbatar ya iya, ya dace, ya cancanta, to magana yi wa mata wa'azi da safe bata taso ba. In gari ya waye ku bashi ya huta, ya yi nazari, kada wanda ya zo wurin shi. Duk wani ɗan siyasa in ya taho a ce a malam yana huta, malam yana nazari, malam ya ci abinci a kan lokaci, ya huta, ya ɗauko littattafai, ya yi nazari, ya shirya muku. Wallah asar ta ya fito ya fara tafsiri, lallai za a ji wannan ya haɗu. Amma ga kawai an zo ana jan aya kawai irin na gardawa na bakin hanya, yana jan aya kawai ana fassarawa ana tashewa, abu ya zama kalankuwa da wasan yan mata. Ba za a zo a ce al'imamu Ibnu Jarir na Tabari ya ce a cikin mujalladi kaza, bari ku ji magana da ya ce al'imamu wani ya ce kaza, saboda me? Bai bincika ba.
Bai bincika ba. Ko abin da kuke gani, to ya riga ya iya tafsiri, ya iya tafsiri irin wannan na 'yan ƙwaya, amma bai iya tafsiri na Ahlus Sunna ba. Wallahi Ahlus Sunna, ku ji tsoron Allah akan haka. Duk wanda kuka ɗauko zai tafsiri, ku tsaya ku yi nazari ku ga ya iya, eh, yana da kayan aiki, eh, yana da lokacin da yake nazari. Shine kullum za ka yi tafsiri, ko da da ka taɓa yi ka sauke ko, to kullum za ka sake yi kuma ko, wallahi sai ka shirya darasi. Wannan littafin gashi shekaru 15 da suka wuce na sa muku na karanta shi, amma wallahi kullum zan fito sai na sake zama na yi nazari, na sake shirya kaina. Amma wallahi na ɗauko shi na to kawai zan iya karanta, amma ban yarjewa haka ba, saboda ba haka ne ka'ida ta ilimi ba. Kuma duk wanda ya zo wurina sai in ce a ce ba zan fito ba, saboda in na fito ba zan yi abin da ya dace ba. In ka fito, in ya ce maka minti 5, sai kun yi awa 1. Kana koma sai a ce ga kuma wani kwamishina ya zo. Kana koma sai a ce ga wani ya zo da dogon carbi. Kana koma sai a ce ga wata sayida ta zo. Sai a ce kuma an kira sallar magariba, to za a yi karatu. To shikenan, me za ka faɗa? Ƙarya. Saboda haka matasa masu karantarwa, ku ɗauki wannan. Ka iya, kana da kayan aiki, kana da lokacin yin nazari. Duk darasin da baka tsaya kayi mai shiri na musamman ba ko, an zo darasin ka ce jama'a ba za a yi karatu ba yau. Shine alheri. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'ar musulmi, kun ji.